Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau, kamar yadda muka fidda samfuri, za mu je kai tsaye ga gabatar da yadda ake haɗa irin wannan poster. Yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da yadda ake yin poster. Da farko ka buɗe Pixel Lab na wayanka kamar yadda na buɗe. So in ya buɗe ma kamar haka, za mu zo mu goge wannan rubutun ta hanyar taɓa A kamar yadda na taɓa, sai mu taɓa deleting kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun taɓa deleting, sai mu zo daga nan mu taɓa wannan abun wanda shine zai kawo mu nan. So daga nan za mu zo mu selecting na kalar da za mu sa a background. Ko da yake kafin mu je ga sa background ɗin, bari mu je mu ɗauko hoton da za mu yi aiki da shi ko kuma hoton da za mu sa a matsayin background ko kuma rabin background. So daga nan za mu taɓa wannan abun wanda zai kawo mu nan wajen. Daga nan za mu taɓa import domin mu ɗauko hoto wanda za mu sa a matsayin background na yadda za mu yi tutorial ɗin, wanda za mu zo daga nan mu select na gallery ɗin wayar mu. Za mu zo daga nan sai mu ɗauko shi wannan hoton da za mu sa a matsayin wanda za mu yi aikin da shi. Wanda za ku iya ɗauko wani hoton a madadin wannan, sai ku gabatar da aikin da shi kamar yadda na yi. So zan bar shi haka. Daga nan zan zo in taɓa shapes kamar yadda yake a nan. Ka taɓa shapes shine zai baka damar da za ka yi selecting na dukkan wani shape da kake so ka ɗauka in ka taɓa nan wajen. Wanda daga nan bari in ɗau wannan shapes ɗin kamar yadda na ɗauke shi haka. Bari in zo in ƙara mushi girma. So in ƙara mushi girma. So bari in zo in sa mushi kalan wanda nake so kamar haka. Daga nan bari in zo ni in ɗauko ko kuma bari in ƙara sa wani circle ɗin. So kafin mu je ga sa wani circle ɗin, za mu zo daga saman nan mu taɓa wannan abun, sai mu taɓa wannan abubuwan wanda shine zai taimaka mana wajen da zai riƙe mana, wato wannan hotunan ba za su yi motsi ba ko da mun taɓa su bisa kuskure. So bayan mun sa wannan abun, za mu zo daga ƙasan nan mu taɓa wannan shapes ɗin, wanda mun taɓa shapes shine zai nuna mana kamar haka. Za mu zo daga nan mu selecting na wannan, sai mu zaɓi circle kamar yadda na zaɓa. And then na zaɓi circle, zan zo daga nan wajen na shi ma in zaɓi color black kamar yadda yake a nan, sai in zo na yo da shi sama kamar yadda yake hakan nan, rage mushi girma. So zan zo daga nan zo akwai stroke kamar yadda yake a nan, sai in taɓa shi, sai in kunna shi, wanda shine zai fidda circle na bayan shi. Bari in kai shi 15 kamar yadda yake a nan, sai in zaɓi kalan da nake so in sa a bayan abun kamar yadda na sa hakan nan. So bayan na sa, zan zo daga nan zan yi selecting na nan, sai in taɓa wannan shi ma, sai in zo in sa mushi stroke kamar yadda yake a nan, sai in taɓa shi, sai in kunna shi shi ma, wanda shi ma sai in sa stroke ɗin girman yadda nake so. Misali in 10 ne, in ma 15 ne zan iya sawa. Sai in zo daga nan sai na yi selecting na color kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi selecting na color, shi ma wannan zan zo in riƙe shi ko kuma in sa abin da zai hana shi motsi, wato in kulle shi, wanda ko da na taɓa shi bisa kuskure ba zai goce ba ko wani makamancin haka. So bayan na sa wannan, so zan zo in ƙara taɓa shapes kamar yadda yake a nan wajen. Gashi na taɓa shapes, sai na yi amfani da ɗan yatsa na yi dragging ɗin shi haka, sai in cika screen ɗin da shi kamar yadda na cika hakan nan. So daga nan zan zo na yi selecting na kalar da nake so in sa a matsayin wannan abun. Bari in taɓa gradient kamar haka, na taɓa, zan zaɓi wannan color, wannan light blue ɗin ko blue, sai in sa ta. Wanda in na sa ta shine za ta take nuna cewa ta rufe fuskan abun gaba ɗaya. So daga nan wajen zan zo in taɓa wannan abun, sai in zo na yi selecting na wannan, sa shi a nan, in dawo da shi tsakiyan waƴannan. Wanda in na dawo da shi tsakiyan wannan shine ke nuna cewa na rufe wancan asalin background ɗin. So daga nan zan zo na yi amfani da ɗan yatsa na, zo in nemi opacity kamar yadda yake a nan, sai in taɓa shi, wanda zan rage quality na hoton kamar haka. Zan iya barin shi haka, zan iya rage shi. So bayan na sa opacity zan bar shi haka. So daga nan saman nan zan zo in ƙara taɓa wannan abun, shi ma sai in kulle wannan Abin da na sa, wanda in na kulle shi ne zai dawo da ni nan wajen. So sai in taɓa nan sau ɗaya, wanda in taɓa nan shine zai nuna mun wa'innan abubuwan. So daga nan wajen zan zo na yi wato exporting ko kuma importing na hoton da nake so in sa a wajen. Bari in ɗauko shi, in ɗauko hoton kamar daga nan, in ɗauko hoton wannan sojar. So zan zo na ina ɗauko ta, zan zo daga nan wajen in taɓa wannan abun kamar yadda yake, sai in mai da abun sama. Sai in zo daga nan sai in taɓa wannan circle ɗin, wanda shine zai zagaye ta ko kuma zai nuna ya zagaye a hoton haka. Wanda gashi daga nan zan bar hoton haka, sai in zo in taɓa alamar good ɗin nan. Idan na taɓa alamar good ɗin shine zai nuna mun ya kawo hoton nan, sai in rage size ɗin shi kamar yadda na rage hakan nan. Sai in zo daga nan sai na zo sai in taɓa wannan stroke ɗin shi ma, sai in kunna shi. Wanda in na kunna shi shine zai nuna cewa na samu shi kala ko wani abu makamancin haka kamar haka. Sai in taɓa good shi ma daga sama nan, sai in zo sai in taɓa wannan ɗan mukullin domin kar na taɓa shi bisa kuskure. Wanda na taɓa wannan, sannan zan ƙara zuwa daga nan in taɓa wannan shapes ɗin, in taɓa shapes ɗin. Idan na taɓa shi sai in zo na yi amfani da ɗan yatsa na ne haka, matse shi gaba ɗaya complete, sai in ja shi haka, sai ta nan ma in zo in ja shi. Wanda sai in zo daga ƙasan nan sai na samo shi kalo kamar yadda na sa hakan nan, sai in zo sai in jawo wannan abun, sai in taɓa wannan relative position ɗin. Na taɓa shi ne zai kawo wannan wajen. Daga nan sai in zo in taɓa wannan abun, wanda shi ne yake nuna cewa na dawo da abun tsakiya. Saboda haka ya ɗan yi tsakiya da yawa, sai in mai da shi sama kaɗan ta hanyar amfani da wannan position ɗin kamar haka, kamar yadda nake haka. So bayan na kawo shi nan wajen, sai in zo daga nan sai in taɓa wannan abun, sai in dawo da shi, ya dawo ƙasan nan kamar yadda yake shi ma, sai in sa mishi kwaɗo, wanda shi ne yake nuna cewa kamar na sa wani ado ta bayan hoton kamar haka. Sannan zan iya ƙara girman shi, bari in ƙara faɗinsa kaɗan, bari in cire kwaɗon tukunna. So bari in dawo da shi gaba yadda zan ji daɗin ƙara girman, sai in taɓa to front kamar yadda yake a nan wajen, sai in taɓa to front, bari in ƙara girman shi kamar haka. So sai in ƙara zuwa daga nan sai in jawo shi kamar haka. So bari in ƙara sa mishi kwaɗo. So gashi an dawo da shi haka. So yanzu sai mu zo daga nan sai mu taɓa A domin mu yi rubutu. Bari in rubuta Arewa Teach ko kuma bari in rubuta Arewa Teach, sai in taɓa edit, sai in goge wannan, sai na rubuta Arewa Teach, sorry. Sai in zo daga nan ba da space, sai in taɓa OK, sai in dawo da rubutun nan. So yanzu daga nan zan zo in duba inda font yake kamar yadda yake a nan wajen, sai in taɓa shi. Wanda in na taɓa shi ne zai kawo wannan wajen. Daga nan sai in yi selecting na wannan kalan ko kuma wannan rubutun. Wanda in na yi selecting ɗin shi ne zai nuna mun haka. So daga nan zan zo na duba background kamar yadda yake a nan, sai in taɓa background sai in kunna shi. Wanda in na taɓa background shi ne zai nuno mun nan wajen. Daga nan sai in taɓa gradient kamar haka, sai in zaɓi kalan da zan sa a background na shi wannan rubutun. Wanda zan zo daga nan sai in ƙara faɗin rubutun kamar yadda yake haka, in kai shi, bari in kai shi 30. So daga nan ma zan zo in ƙara faɗin shi ma in kai shi 30 kamar yadda yake. So zan zo daga nan sai in taɓa bottom padding domin ƙara mashi faɗi ta ƙasa, ya bari in kai shi 10. So daga nan akwai radius, sai in zo in taɓa radius in kai shi 10 kamar yadda na yi haka. So bayan na gama sai in taɓa alaman good, sai in zo daga nan wajen akwai shadow, sai in zo in taɓa shadow kamar yadda yake a nan, sai na enable ɗin shi, wato na kunna shi. Sai in zo daga nan wajen sai in sa 5, sai in zo daga ƙasan nan sai in sa 10 kamar yadda yake hakan nan. So zan zo daga nan wannan blue radius ɗin sai in mai da shi 5 kamar yadda yake haka, sai in taɓa alaman good. So yanzu zan zo ne kwafi na shi wannan rubutun. In ga kwafi a nan, zan taɓa kwafi. Wanda na taɓa kwafi shine zai kawo wannan wajen. Daga nan zan zo in ƙara size na rubutun, misali kai shi 100 ko kuma bari in bar shi haka. Sai in zo in taɓa good, sai in zo daga nan sai in sa Arewa Teach Graphics Kamar yadda yake, sai in taɓa wannan, sai in zo daga nan sai in sa wannan abun haka. So rubutun ya ɗan yi girma, bari in rage shi, bari mu mai da shi ya dawo ko 80 haka, 80, kuma bari mu mai da shi 70. So sai in zo daga nan, sai na zo ga akwai spacing, sai in taɓa spacing. So sai in sa spacing ɗin, bari in sa shi 15. Sai in zo in ja wannan kamar yadda yake haka. So yanzu sai akwai rubutu a ƙasan nan, a nan wajen, wanda shi yanda ake sa wannan rubutun kamar za ku ga quotes ne. So bayan mun zo, misali na taɓa wannan rubutun, so sai in taɓa wannan black ɗin haka, wanda shine zai ɓace, zai bani dama da zan ƙara yin wani rubutun. So daga nan zan zo in taɓa wannan abun, wanda in ka taɓa shi shine zai fito ma da dukkan wasu rubutu, wato kamar rubutu na ban mamaki ko wani abu makamancin haka. So sai ka zo ka zaɓi kalar rubutun da kake so ka sa a ƙasan ko kuma a wajen. Yanzu bari in zo in zaɓi, misali bari in zaɓi wannan. So bayan na zaɓe shi, daga nan zan zo ni in zaɓi kala ko kuma in zaɓi wato side ɗin da nake so rubutun ya kasance ko kuma kalar rubutun da nake so ya kasance. So daga nan akwai rubututtuka iri-iri, sai na zo na yi selecting wanda raina yake so. Bari in zaɓi wannan rubutun. Bayan na zaɓe, yanzu in taɓa OK kamar yadda yake a nan wajen. So sai in zo na mai da rubutun yadda nake so, faɗin shi da tsayinsa. Bari in mai da shi haka. In bar shi haka. So daga nan zan zo in rage girman rubutun, in mai da shi 40. So zan iya zuwa shi ma in ɗan mai da shi ya zama wara-wara, in ɗan samu spacing zuwa 5. So ta haka ne za ka iya yin ire-iren wannan wato banner ko kuma poster. So yanzu dai a nan za mu dakata. Bayan ka gama yin tutorial, ai ka gama yin editing ɗin, sai ka zo daga saman nan, sai ka taɓa wannan abun domin ka yi saving. Ga save as, sai ka yi saving ɗin shi. Wanda in ka yi saving ɗinsa shine yake nuna cewa ka yi saving ɗin shi a cikin gallery ɗinka. So ta haka ne za ka yi editing na poster ko kuma ka haɗa poster ba tare da ka sha wahala ko wani abu makamancin haka ba. Sannan a nan za mu dakata. Kada a manta a kasance da Arewa Tech domin samun ire-iren waɗannan tutorial ɗin. Sai mun haɗu a wani tutorial in Allah ya kai mu.